Wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani. Wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake saukar da rahaba a ciki, yake kuma gafarta ma bayi dukkan zunubai, yake kuma wato raba dukkan alkhairai a ciki a tsakanin bayi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba abin da yake so da bayinsa kamar wato ya game su da rahama, kamar ya yafe musu zunubansu. Saboda haka shi wannan wata, wata ne wanda komi da komi na rahama ke sauka a cikinsa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wajen malamai duka sun tabbatar watan Ramadan shine mafificin wata a tsakanin watanni na musulunci yadda muka faɗi. Ko wani malami na cewa watannin Allah guda 12 nan kamar watanni ne na wato kamar 'ya'yan Annabi Yusuf su 11 ne 'ya'yan Annabi Yusuf, sai babansu shi ne cikinsu na 12. Kaga lokacin da wai su 11 nan sun yi tarayya a cikin sabon Allah baki ɗaya sai dai Annabi Yusuf. To kuma sabon Allah nan da suke tarayya a ciki ba su samu natsuwa ba da irin sabon da suka yi, shine na jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya. Sai a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamana wato ya umarci cewa su tattaro da nasu su taro a rasu a masa. Sai Annabi Yusuf da suka zo, falamma dakhalu alayhim qalu ya ayyuha al-aziz massana wa ahlana ad-durr wa ji'na bi bida'atin muzjatin فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم الله، لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله له وهو أرحم الراحمين. To shikenan kaga sun kwashi shekaru cikin sabon Allah, sun ɗauki bawan Allah, annabin Allah, waliyin Allah, sun sai da shi a matsayin bawa. Bayan da gashi sun niyyar kashe shi ne, Allah ya ƙwace shi bai mutu ba. Ɗaya ke to can bayan ya ba su abinci, kaga da yake isa mu duka nusi a zaɓa a kuma ala wasu abiyati basiran wato ni bi ahlikum wa ajma'in. Ga wannan rigar ku je ku kai ma baba. In kuka kai masa, kun Allah ya ga makantar da ya same shi idon zai dawo. Daga nan ma ku tattara da wahalar magani da wahalar yunwa, ku taso daga wani kuma ku je abinci ya ƙare. Ku taso ko ku dawo wannan baki ɗaya, ku dawo wurin da ku zo gidan gwamnati, garin gwamnati, ku zo mu zauna tare. Suka taso, kaga can suka haɗu sai suka ce ƙalu ya ƙalu astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal. Kaga abin da ya ja musu. To sai malamai suke cewa to wannan shekaru na musulunci baki ɗaya wato kamar ya'ya annabi su ne su 11. Watan Ramadan shi ne watan neman gafara, shi ne tamkar Annabi Yusuf kenan. Abin da malamai suke kwatanta shi ke. Har wani hadisi na manzon Allah wanda hadisin malam da za a koya hadisi annabi irin wa'annan hadisan ya kamata a koyi. Yana cewa law lam tasmiru wa lam tastaghfiru La zahaba Allahu bikum wa yati bi qaumin yadhkuruna wa yastaghfiruna wa yastaghfiru lahum. Wai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuwa ga Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da za ku yi zunubi, wanda bai yi zunubi ba zai nemi gafara, bai da buƙatar shi ai don bai yi zunubi ba. Zunubi na wane ne? Gafara, neman gafara na wane ne? Wanka na wane ne? Na wanda ne. Sai manzo Allah ya ce da zai zama ba ku yi zunubi ba, balle ku nemi Allah ya gafarta muku, to Allah ba sai shafe ku gaba ɗaya, ya kawo mutanen da za su zunubin su istighfari ya gafarta musu. To kaga ya hadisa kamar yana faɗa ta a zunubi ne, ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne. Ma'ana kai dai kada ka yanke ƙauna daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala don ka saɓe shi. Shi illar da ke cikin saɓon Allah da gangan yana da bambanci da saɓon Allah da zuciya da ƙarfin mutum. Ba wai mutum zai je yi zina ko ya yi sata ko ya yi luwaɗi ya zo ya ce wai shi wato ran shi ya fi ƙarfi shi ba ne, ba shi ba ne wannan. An gano ba shi ne mutum. Gaskiya da yawa wanda zai yi saɓon Allah, ƙarya, giba, annabiwanci, hasada, zina, luwaɗi, sata, duka za a iya samun wanda ba sa so su yi haka. Amma kamar zuciyar ta fi ƙarfin sa. Wannan in ya zamana mutum ya yi haka da kuskure da zuciya ta fi ƙarfin shi, istighfari shi da yake tasiri. Illan da ke cikin sabon Allah kamar da waɗannan da su ne halayen ƙarya, hasada, giba, annabawanci, zina, luwaɗi, sata, shi ne ɗabi'unka. Sai ka je ka ci karo da ayar da Allah ke cewa inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Sai ka cika ba imani don kana yi abin har sha'awar shi ke, kana jin daɗin shi yana baka sha'awa. Wannan sai zama ka rasa ikon yin tuba ga Allah ma sai Allah ya ce maka zunubin nan. Shi ne kumbanci. Wannan wata na Ramadan wata ne mai alfarma, mai albarka, mai girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya ga dama a kiran wata, ba don sauran watanni ba su girma, suna girma. Ai har ma ga akwai wasu wanda aka hana yaƙi a ciki saboda girman su a cikin Allah. Kaga ya nuna suna girma, a kowace nuna su girma. To saboda haka shi wannan Ramadan wata ne sai an ce wata rana akwai wani babban tusi yana zama a ƙarshe, sai ya shigo da cikin wata Ramadan, musulmai na azumi, sai ya shigo da mata abincin shi da yaron shi, sai yaron ya kama shi abinci, sai ya kiya sosai yana kuka. Aka ce ya kake dukan tsaron yaron ya kusa abinci? Ya ba zai kiya a tsaron musulmi a watan da suke kare wasu ba sa cin abinci saboda a farmon watan ba zai kuma musulmi a girma masu watan. Ana nan sai mun zuciyar mu wani malami ya farki shi, kashi Allah ya sa shi a can. To akwai tambaya a nan: duk irin aikin da za ka yi, ko mun girmansa, kaddara da wani mutum zai wani aiki da Allah zai iya ba shi lada ya samu girma a wurin Allah ya kai girman sahabi. Ladan muke magana, girman ladan shi ya kai girman sahabi. To a addinin musulunci ko shiga aljanna. Don sharadin aljanna wani amalin salihati min zakarin wa unsa wa huwa mu'min, ba sharadin ke fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna naqira. Sharadin shiga aljanna ba sai da musulunci. To ya wannan babban dutse wanda ya hana yaron kyakkyawan aiki ya ci Shi saboda alfarman musulmi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi aljanna. Sai ya ce wa malamin da ya yi shi ba musulunci, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ni da shiga musulunci dab da mutuwa na, idan mutum ya sa ni aljanna. Kaga menene sharaɗin? Ya musulunta, saboda haka wancan aiki ne masa amfani. Inda ba musulunci a nan zai karɓi aiki. Allah ka fi ba zai ji lahira da bashin shi. Ya gina duk masallatan duniya, ya gina duk bayan duniya, ya ciyar da musulman duniya ko ya ciyar da duniya. Ina da ayyuka da yanke kenan, to in dai bai karɓi musulunci ba shi ne shi ga sunna. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى شرعي وهو مؤمن wannan wa hali sharadi fa zama mu'min. In ba imani ba aljanna. Sai Allah tun da kuma maka da lolo da nan lolo da dot ba ku shi ta shaga da duniya, amma aljanna kun ba shi ba. Shi yasa muka zo kisa haka mai, wasu na cewa an sa shi aljanna, wasu ce a an ji aljanna. Wato wani mutum ne mutum da a shi wani abu misali shi a cikin zani, sai wato ya mutu yana cikin wuta a kwance, amma wuta ba ta ce saboda aikin alkhairi ba da kaga ba a kai shi aljanna. Ko da yake wani Allah sallallahu alaihi ya ce wani ba ya ce wani ba. Wani Allah sallallahu alaihi ya ce ayyukan haka mutanen mai da ake ta magana a yayin mutum suna ba a ci daɗin suna bai samu ba. Annabin ma da ya faɗa wancan lokacin shekara 1440 da wani abu ya ce ya yi suna ba tuwon mu. To ya yi suna ba? Ai ya yi suna. Wanzu Allah suna sai ai don abin da yake na kuma ya tafi da wasu jami'a. To saboda haka duk kyakkyawan aikin za ka shirya da wani imani. To wannan wata ƴan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce idan wata Ramadan ya yi, akan tattara shimfiɗan ɗakin shi a naɗe ne a cikin duniya. Bacci a daho. Haka muke? Ga mu muke a nan nan haka kuke yi, balle ku koyar da baya. To saboda haka haka annabi ke yi, wata ne na neman gafara. Tamkar asusu ne wanda dinga tattara kyawawan ayyuka a ciki. Wanda yake tara kuɗi ba wata ya fasa asusu fa sai dai a kalle shi. Sai da kaga yana shagali. To haka wata Ramadan yake. Wata ne mai alfarma, wata ne mai albarka, wata ne mai girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wanda Allah ya faɗaɗar da kyawawan ayyuka a cikin sa. To za mu ci gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala karatu mu na littafin Ashafa wanda muka bare shi bayan wafatin shaidan mu Halifa in saba gabatar mana da wannan littafi a cikin wannan wata, kuma Allah ya fi ruhinsa. To Allah ya sa mu zama mai gare su, mu mai zama kyakkyawan mai. Allah ya gaba da gama ayyukan mu da ikhlasi. Allah muna roƙon shi kada ya sa mu yi wani abin da yake don a ce a faɗi. Idan muka yi shi domin Allah kuma aka ce aka faɗi wannan babu da shi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Kai dai ka ba mai bara domin Allah. In wani ya gani ya ga shi ka ga alhajin can 5,000 ko ba mai bara ne. Ko kuwa ai wani Alhaji yanzu ya kun da naira 50 50. Tunda da mun saba kyautar naira 5 da naira 10 ne. Wani Alhaji ya zo ya raba naira 50 50 yana tarbarwa. Sai dai ka ba domin Allah ne. Ko ba ka ga yadda za ka yi ce wannan sadakar ba tare da idon mutane ya gani ba. Ko zama domin Allah ne shi kenan Allah sai ka. An ce Imamu Ali a wani Ali ne motasa. Ga ainihin kuɗi biyu ne a wani bugu. Lokacin da yake rubuta littafi, in ya gama tashi fasali, ya zauna mashi ya nufi shi, ya fi a cikin shi da ka sai a hau hanya. Ya samu kamar gani ya kushe gwamnati da ƙofar gidan baba, sai da su gani ya rubuta ko.
Yadda za a yi a tara mutane. Ka ji damu ma da irin na salihan bayan Allah. In dai aikin don Allah ne kuma Allah ya yarda da aikin, to ya san yadda za a yi a tara an kuma tara. Wannan bai sa hujja da aya na ikhlasi ba. Wani malami a zamanin da ya sai a bayan da mutanen garin suna zuwa su koka musu kuma wani itace. Sai malamin waliyi ne abin ya sami shi a zuciya, wata rana sai ya ɗauki gakai su ba za a je a ƙara itace, amma ba ni ba sai su bauta wani abin ba gani. Yana kama hanyar sai ka ci ba wani mutum a shi ke ɗan ne za su wani na zuwa a yau ce da kara bishiyar wuri ka gane wanda ake wa mutum. To na ba da kake bauta? Tunda kai ba kai ke yi wa ka rabu da suwar ka ba wannan suka kama kaddama kaya kaya sai da ruwa shi da buga shi da ka samu ba sosai, amma shi ma shi saboda ɗanyi ya koma da sai Allah kai mu da zai samu. Gari ya waye, malamin ya sake fitowa, shi ɗan ma ya suka sake haɗa haɗuwa, suka sake yin wannan sa'in sa suke dambe buga da shi ke sai sai da aka kwana uku ana haka. Sai a lokacin shekarar cewa kasuwa a ganin shi na ba mutanen da ba su ke bautawa sai kuma ba kake bautar ba, kuma sakamakon bautar ma ƙarya ne ba bauta. Zan ba ka shawara ka koma gida, kullum ka ɗaga ƙarƙashin shekarar ka kake ba da ranar kuɗi ko ka zuwa bukatun kuma da ya koma gida, gobe ga kuɗi ya shagali, jibi ga kuɗi ya shagali, wani shekara ga kuɗi ya shagali, na huɗu sai ba sai da suka sai ya saba a wani sai kawo daga daidai na shi ke nan sai ga shi ɗan ba za ka wani ba mai ta biya wani su ci ai ba ka kawo kuɗin su to ba kawo ɗin ba, ba kawo ɗin ba. Sai da ka kai ci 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 ko haɗuwar farko shi da haɗuwar shi da haka zuwa mutanen ƙasar da sai da ne me ya faru? Ya fi shi ɗan malami ne, ya san komi me ya faru. Ya ce ai wancan na farko da muke ke nan duk ka fito domin Allah ne, ba da kai muke faɗa da Allah ne. Allah kuwa ko sun faɗa wani ba. Yanzu ko ka fito da kuma ka kuɗi ba ko rabu da Allah ka fito don kuɗi, saboda haka na fi ƙarfin ka. Wannan ka ga misalin ikhlasi ce, ikhlasi ke an yi abin domin Allah da kyakkyawan niyya. Ka duba ya kokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin yin yaƙi da aka fara gwamza a lokacin ya ce yaƙi wa sai mutum 313 za su yaƙi mutum ɗaya da takobi guda biyar da ma takobi biyu ma su biya za su yaƙi mutum dubu da takuban ko sai mutum ma za su da wani hannun su kai fada. Wannan sai shi ba saboda haka Allah ya sa abin da duk za mu yi shi domin Allah Tabaraka wa ta'ala da ikhlasi. In kai aiki da ikhlasi, sakamakon shi da wajen Allah. In ya ga dama abin da kai kake tunani ka samu, ka samu a ciki. In bai so wannan dai ba zai samu ba, ka dai samu ladan aikin. Wannan shi ne domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya sa mu dace a cikin wannan karatu da dukkan karance-karance da ake yi a faɗin garin nan da dukkan duniya wanda aka asasa su domin Allah. Allah ya duba zuwa gare su, albarkacin su saukar mana da rahamarsa kuma ya yi mana damuwarsa. Wanda suke da littafi irin nawa ga shi yana ana cewa shafi 111, fasali na 13. Ya ce fasalin wannan fasali zai yi magana ne a kan ya ce wa amar wal karamu wasa'a wasama'atu. Ya ce ka baiwa ko karamci, shi baiwa shi ne wani kyauta ne, wal karamu karamci shi.
Duk kuma karamci na cikin mu'amala da mutane, musamman abin da ya shafi ba. A ji abin da mutum yana shafan mu'amala da mutane ne, amma musamman abin da ya shafi ba. Karɓar mutane ko an gayyace ko wani wuri taro, a nan ne ake gane karamci a wani karimu zai tare ka da girmamawa, zai maka ziyafa, zai sauke ka wuri mai kyau, zai tarbe ku iri tarba kaza, irin wannan to shi ne karamci. Wasu ha'u da baiwa, to shi saha baiwa ne, shi kuma kamar mutum ya zo maka bukatarsa, shi a tunanin shi ka fi ƙarfin buƙatar, kai ma ka san ka fi ƙarfin buƙatar, kuma kai masa. Kowa ya zuwa kai haka kake, in dai abin da za ka iya ne za ka. Wannan shi ne saha. Wasu shi ne shi ma baiwa ne sama'a, amma tamkar mutum ya zo wato wata hulɗa ka haɗa ka da shi, kana ba mutane ɗaiɗai ne na masara masu shago, kowa ya saya ku zo ku bana sai da dai muke mafi yawan kasuwancin ba haka muke yi ko masu shaguna su suna karɓar kaya wajen waɗansu, wasu kamfanoni a karɓa wajen waɗansu. Sai yi a cikin mu'amala a samu asara sai ɗauki mu mutane, kaga baiwa ne, amma duk suna da bambanci. To shi ne ce kaga waɗannan da guda uku, wa amma wal karamu was sahara was sama'a, ma da ce wa ma'ani ha mutaqarib. Wannan kalmomin guda uku ma'anar su suna kusa da juna sosai da gaske. Yace ka gan su guda huɗu nan, wa qad farraqa ba'dhum bayna bi furuqin, waɗansu malamai sun bambance su ta waɗansu hanyoyi cewa ba wai abu ne ba ne yadda dai misali ya so mu kwatanta. A ci abin karama al-infaq fi nafs. In aka ce karamci a yau kuwa shi ne mutum ya zama ko mutum ba shi ba ka takura shi wani a ko wanda zai baka kai da gani ka tabbata ba sa mashi wani ka takura shi ne. Shi ne ma da yake cewa karamci ke an sai karamci an infaqa bi ibin nafsi, ciyarwa da daɗin rai, ranka na so kai, fi ma ya azuma haƙuruhu wa naf'uhu wa sumuhu. Shi karamci shi ne mutum ya yi abu da ba da wani abu ran shi na so, ran shi ya ci daɗin abin, ko nin girman abin, ko nin amfanin abin, ko ya abin yake, wannan shi ne karamci. Wasu muhu aidan wasan to ya ce wasan muhu akan aidan, shi wannan karamci wasu malamai suna ce mashi hurriya. An gane ko haka wasu malamai su ce, to me ma'anar hurriya? Huwa dukkan nasara, shi ne wai abin da yake kishiyar nasara kamar kasan shi, kada mutum ya zama mai wulaƙanta kansa ko ya zama mai wulaƙanta wani. Wannan ba karamci, kaga abin da masana ke ne tsarin mutum wani mu'amala ne da mutane ba za ka wani abu na kaskanci ko wulaƙanci da cikin sa. An fahimta ko? Menene? Shi ne kuɗin nasara kishiya na wulaƙanci. Amma wasu sana'a shi ko baiwa attajafi an ma ya tafi ƙormar inda gairi biki da su. Shi ne mutum ya kuci abin da wato wani ya yi masa mara kyau, maimakon ya sakamako ko ya wani abu da wannan shi ma ba zai ji daɗi ba, sai ya kuci wannan abin kuma da son shi yana iko kuma ya bar wannan abin. Wannan shi ne ake ce masa wato sama wa huwa tibbi shakasa, shi ne kishiyar wato shakasa, shi ne munin hali. Wani in ka taɓa shi ka ga musu aikin aikin sunna ne za ku tsoro, shi ne shakasa. Duk wannan shi kalma na sama'a shi ne wannan. In gani wasu ha'u shi ko baiwa shi dole ku da kawai ku gaisa da shi, kawai da ku gaisa sai ga ya wasu sai ka ji dawar saka da a haka kawai shi haka Allah ya shi sai in ba ku. Har ma ya zo mutane su gane ai na je na zo zan wani ne ya wanda zan yi ko a wani ba A in dai da ku ba da za a yi kwano da shi ya ba ku na. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk a waɗannan fagen ya wuce kowane halitta na Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Wato suhulatul infaq shi ne nan da sun iya ba da wata da mutum ta ba la ya Umaru, kuma ya kuci shi ya mutum ya kuci yin wani abin da rai ba zai so shi ba. Wa huwa judu, shi ne baiwa, wa huwa dukkan taqdir, wa amma judu huwa dukkan taqdir. Shi ko judu to shi ne kyauta ko mutuwa. Shi wanda tashi bayarwa, amma da tashi bayarwa sai babban mutum sai sun samu naira ko ₦100. Kaga wannan ka ce bai bayar ba, amma dai ai to ai ta Hausawa ne, shi ne za mu riƙa fara da halau ga nan wannan wata kuri sai da wanda wuce a hannu. Wannan shi ne juju ke shi ne za na bayi. Malam zai zo ya mana bai irin zai zo ya mana bayani irin da bayan manzo Allah. Akwai in muka ci can gida za mu zo wani yaki da aka yi na mazo kore wanda aka samu da ruwa na can ciki, za a ga yadda annabi ke wasa da raƙuma da bayi da sinarai a ciki har sai da suka kare zuwa komi. Bayan an kasa ya yaki gina shi ganima, ya samu na kare da fara ko da fara da yawa wasu an kasa biyar an ba shi nashi kula da kuma duk sai da kare shi. Akwai wanda ya ce a kula ai wannan ganima ne kawai kamar shi ne kamar yi kawai a suna mana ɗin ma'ana da ake to ganin ka mene ne kuma da cikin kafan ka a wace cikin da ya fi sai ce ko wani ba ɗan shi kenan ko ba ya ce shi kuma kake ganin ne yake ce tara ya ce zo maka. Kuma za ka sa da sallam yana wa'annan abubuwan ko kuma a wajen yin su ya tsere wa kowane halitta shi ne yadda tafi fakada sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zama a fagen wa'annan abubuwa guda huɗu: juru, karamu, saha'u, sana'a, la yuwa fi hadhihi al-akhlaq al-karima. Ba wanda ke iya gasa da annabi a cikin wannan ɗabi'u masu girma, wala yubara ba a cikin na da shi da haka akan wannan kowa ya sai da annabi da zai maka. Wasafahu kullu ma Arafa, duk wanda ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sifa da irin waɗannan kalmomin cewa haka annabi ke wajen gudu da karamu da sahabu da sana'a. Wato haddasa da ƙaji shahidu ko to can a tsallake kamar shekara na huɗu ya ce ko shekara na bakwai ma wa ƙalar mu Abbas an gan shi sai shekara na biyu da kasa wa ƙalar mu Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Abbas malam ya kawo wannan sassala na hadisi ne gurin da hadisi. Duk wanda ya san hadisi zo ina abubuwa ko ya karɓa ko ya zo su yi ya ce masa. Kuma akwai wanda yake musarrafi a cikin masu hadisi da kuma akwai wane ne ma ba a yi shi wata zaɓi hadisi ne ga yana ga yake ga masu waye waye aka soke shi, wane ne ba a yi da shi ba, wane ne ake tuhumar shi, duk amfanin wannan. To sai aka ce cewa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Abbas Allah ya yarda da su ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam ajwada an-nas bil khair, annabi shine mafi baiwar mutane wajen alkhairi, wa ajwadu ma yakunu fi shahr Ramadan. Kun yawa shi yasa sai ka samu wanda ke da ɗan samu kuma Allah ya masa a talqini na alkhairi, ko yaya da azumi ko da marowaci ne zai dubu ɗaya ku ce a bawa ne wasu wani su kula suna ko wani gwamnati ya dai koyi da wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne, wani shi ne ke ɗauka a kansu kuma su a wajen shi. Shi ne Abdullahi na ba su cewa manzo Allah zai kyauta ya ce ku je kuma sa kyauta. Wa kana aswada aswad an-nas bi hayy wa aswad ma yakunu fi shahr Ramadan, kuma kyautar nashi da juma a Ramadan. Kana za ka iya Jibril alaihi salam, manzo Allah ya zo da malaika Jibril ya zo da shi aswad bil khair min ar-rih al-mursal, yana kyauta fiye da yadda iskar da ta kuɓuce a daji take kyauta. A sai iska sai ta ɗauko masa abin da wata suna sai dai kuma tana yin wannan da dama. To ya ce magana sai kyautar sa ya fi iska wacce takan Alkhairi an gane ko a kan musala rihi iska wanda aka sako shi zai zo da alkhairi. Ba da nasu an wato da wajen Anas anna rasulullah sa'alahu sallallahu alaihi wasallam ba aqamu ghanaman bayna jabalayn. Wani mutum ya tambayi manzo Allah, an gane ko, ya ce ka ba ni kyauta ya rasu da lafi. Sai ce kaga dutsen nan, kaga dutsen can, duk dabbobi ne a ciki. Tsakanin wannan da wani ka je duka kama rawa. Ya ce ka je duka ka riƙe rawa sallallahu alaihi wasallam. Fara da ila qawmi yi ko wasu mutanen sa. Wa qala, ya ce musu aslimu fa inna Muhammadu ya da'a man la yasha aka. Ya ce in za ku musulunta ku musulunta. Wallahi annabi na kyauta irin kyautar mutum da ba ya tsoron talauci. Shi mutum mai kyauta ya uwa da sani a zamanin mu na yau har ma a wancan da yawa lokaci yakan shiga wani da wajen mutane. Ko dai wani lokaci in bai gano ba a ce ya hana ne, a yana da shi yawa. Saboda shi ba ya iya rikewa. Ko kuma a waɗansu masu fara tuna ko ina ne ki samu a ne. Ka ji ba, ka yi alheri kuma ana so a bibiyo ka. Ka ji mutum ya zama maka idan wani ya gano na kake samu a duka. To duk shi ne halin da muke ciki yau. To shi ne za ka sa su ya yin kyauta irin kyauta wanda babu talauci tare shi. Duk da haka kuma za ka ce waɗannan mutum ne shi ba su mutane. Ma wani mai yawa da yake shi annabi Allah ya koshi ko da shi na ne wa a masa da musulmi ko da musulmi ko da alami. Shi zai iya yi wa duk abin da yake da su sallallahu alaihi wasallam ya ba kuma ya kuma ce kai ka kai. Nan da cin kowa da wannan. Ka kwashe karkata kaf ka bayar iyalan ka ce ka bar ma ka bar masa Allah a mai abu mai da wannan a bar masa wani abu hada da Allah shi ne gaskiya. Ka ga shi yana yi domin kai da shi ba iri ɗaya ba ne. Kai da shi ba iri ɗaya ba ne. Duk lokacin da za ka yi wani aiki a kai zuciyar ka tana kuwa ba yi wa mutum ba. Zama kayi abu da fili zuciyar ka tana tsarkakakkiya, wannan shi ne yau ba da Allah ya so ba. Ya ce ku je ku mutum da annabi bana kyauta kyautar da ba a tsoron talauci. Ba a ƙagaira wani mu da aka wani ba su ɗaya ba, annabi ya ce a ɗaukar zartar a kuma ɗari ba mutum ɗaya. Ba su ɗaya ba sai ɗan kuma mutum ba. Ba a kasa kwano ya ɗan kuma ya ɗan kuma ya ya ce da kwano ne. Wanda Allah sa da ya ba shi abu ne ya ƙara mun kai, ya ƙara mun kai, ya ƙara mun kai. Raƙun ba haka dai yanzu na anguwar ma musu raƙumi, anguwar su ba su ci raƙumi. Nan da kuma ba mu ci raƙumi, amma ka ba ka raƙumi insha Allah ku ji. Raƙumi da ni dai, to dan da an wasu mutane sun gane. To ne kuma ran sada a kan za a kan da raƙumi. Ko ba haka ba? To za ka sa lokaci wannan tufanin ba, ko da tufanin ya kawo summa. Masu hawa sun ce lokacin da ake magana aka sa summa, abin akwai su. Amma wannan tufanin ko shi ne ba. Don da ya ba shi da mafi shi za su ƙara mai sai ƙara mai. Ya su ƙara mai sai ƙara mai a lokaci ne yau. Mama ya ce a ƙara mai ya zama summa wannan waya kuma su ta a daban daban ne. Amma a kan bayanin da nan ne magana ne ba su wannan. وهذه كانت خلقه صلى الله عليه وسلم حتى أن أسلك ولا صلى الله عليه وسلم قبل أن يبعث ثم بنو النبي وأنت اللي هو النبي يعني zuciya ta zama karkacciya karkarkar ba sai ya zama annabi. Kamar ƙara da ruwa a kuma mafari. Waraqat ibn Nawfal ya ce wa Allah sallallahu alaihi wasallam innaka ya Rasulullah hamil kadda wa tasiru ma'duda a wani ruwa yana cewa wata suna rahima wa an gane ko wata suna rahima har sufofi ne guda biyar. Wanda Waraqatu lokacin da wa'ayi fara zuwa ga Allah sallallahu alaihi wasallam yau fara gani ya ruga gida ya gudu yake cewa dan mutum dan mutum ya gina cewa dasiru dasiru shi ne na hadisi ta kawo ma'ana suka zo wajen wani a cikin magana a wurin shi gare ta Ɗan uwan naka, kaji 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 irin abin da ke samu. Sun ce kada ka damu, Allah ba zai kunya ka har abada. Innaka la tasilu rahima wa taksibu al-ma'duda wa tahmilu al-kalla wa tuqri wa tuqri al-yatima, wallahi la yukhzika Allah. Ai ya Rasulullahi, kai ya ce wasu kai kana ba wanda baya ci, kana ba baki abinci, kana saukan baki, kana kula da marayu, kana tufatar da wanda baya ci, kana ɗaukar tsawon yadda ba na ka shi, Allah mai tausayi. Ma kalmar to sun ce ba nuwa a ƙasar na hadisi ne da ba ta an gane ko? Yawwa, abin da wani suke gaya maka, kaga wannan ai an nafta ba su tabbata ba a lokacin. Har wasu suna ganin masu siyara cewa waɗanda maimakon da ake magana cewa waye ba farkon nuni ake cewa sai na Abubakar zai lata a nan, wasu sun ce za a ba sai na Abubakar ne wa a ne kamata ba shi ne farko wanda ta ba da gaskiya da ne ba su ce a za a ba wani kasuwa don lokacin wani kasu an nafsa ba su ba ko manzancin ba su ba kafin ba su ba. Saboda haka wannan wani haske ne Allah ya nuna masa, to sai dai a faɗe shi kawai. Wasu sun ce ya ba da gaskiya, daga baya Allah ya sa shi a cikin nuna wannan. To ka gani ko? To shi ne wannan ba su da labari ɗin cikin baiwa karamu da kudu da sahaba da samaha da ake yi da annabi. Yace wa da ala Hawazin sabaya ha manzo Allah ya mayar da kabila Hawazinawa, wato kamammun mutanen su waɗanda aka kama a filin yaki. Su Hawazin ɗin nan su ne kabilan na Halima wanda su shafe manzo. Bayan annabi ya zo da musulunci, yana yaɗa musulunci, musulunci na ƙarfi, to akwai ƙabilu guda biyu ana ce musu Hawazin da Saƙif, suna da ƙarfin gaske su Hawazin da Saƙif ɗin, sai ba su yarda da musulunci ba. Sai aka samu wani mutum a cikin su, wato a sai ce to ai shi wani ne ya kawai mutum da ke so shi da tafiya domin a tsoron kai ya ce kawai sai mutum ko ne sai ce to ai yanzu a ɗin da kyau ana ce mashi shi mutum Maliku sunansa Maliku, suna ce mashi Maliku na hannu, wato a asali ko a nasari yawa. Sai ce ba zai yi ba, shi ba wasu ne. Sai ne wasu ƙabilu, to duk ƙabilun ƙanana ne, amma ba a ƙabila saki ya ce ba har yanzu ya ce shi don da ne za mu zo mu wani mutum a kawai. Ainihin shi ne sirrin yaƙin da wasu gudanar mutum da muke wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Allah wala qad nasarakum Allahu fi wadi kathiratin wa yawma Hunayn ta'ajabatkum kasratukum wa lam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل الجنود لم تروها وعذب الذين كفروا على الأرض ثم الله بعد ذلك على من شاء. Kafin wannan yaƙi ne mai ban mamaki, an yi shi kamar jari shekara 8 bayan fasa makaka aka yi shi. Yaƙi ne su musulmai magana ya taɓa mayaƙa musulmai kamar 12,000. Su kuma a wasu da sauran ƙabilu suna da mayaƙa 30,000. Sai kuma ya ce musu duk wanda ke da zinariya gida ya fita shi, a fita da tumaki, a fita da bayi. Wani in kaga wannan salo ne na yaki shi ne sabu a nan su shagaltu da yadda za su samu zinari, ko su shagaltu da yadda za su kama dabbobi ko mata. Sai ce kowa da kowa ya a fita da komi da komi. Akwai wani mutum a cikin su kabila wani dattijo, ana ci mashi turai masu mata, an ce kai shekara 160 masanin sittin shi to yanzu nan sai ce ba ku kada ku da wannan abin ba zai ba ku sa su ci mu za mu ci shi ke yanzu nan ka duk yaƙin da za a buga kada ka bar idon ka na Muhammad su a da shi. In ka bari ka ga Muhammad ya ga ku na ka in ka bari suka yi ku na ka Ka san ɗan kusa mai ma bai san mutuwa. Sai an ba shi shawara kana fita da dabbobi da zinarai da waye ya iya da. Amma yanzu an cikin da annabi da ya sha da al'umma da ta bace ko a wajen manzo Allah. Tun da aka ga maka sai ce ba Allah ta mu ya za a yi. Ka ji da yana neman shawara ya za a yi. Sai ce mashi kaji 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 shi wannan mutum da ba shi shawara. To su kuma musulmi da za su fita yaƙin a tarihi a musulunci a wannan lokaci ba a taɓa tsawon yaƙi da mutane a lokaci sai kamar wannan ruwa. Sai wanda ma suka yaƙi mutum 313 suka iya su dubu sun gama da su baje mutum 12,000. Ai ma a ido sai aka sha wuya a yaki. Aka kashe musulmi sosai ne suka cuya. Shi ne Allah sai suka wa shi ne Allah ya sa wala sun suka kuma ma fi wa fi kafiyatu. Ba kuma sai wanda Allah ya shafi ko ba aure ne ba. Kuma su ne wani musulmi za a ga mutum ƙasar. Kuna ganin kuna cewa amma da aka haɗa da ya ji yawan ta kasa amfani. Wannan duk da ku shi. Ba za ka kare kuma ba ku ma ba. Ga ƙasa da ruwa ku ci kuna ganin kayan kunci. Don ana shan wahala. Su wannan mu'mini sai a ƙarshe Allah suna zuwa su kina tuwa ala rasulihi wa ala mu'minina wa anzala junudan lam tarawha. Sai a ƙarshe Allah ya jinke mu wasu rubuta ta mala'iku. Dama shi ne wannan Allah tunda Allah ya koshi. Shi wannan waraka akwai sarkin Kisra lokacin cewa ga musu iyali sai ce ka ba ni bayanin sufofinsa. A ciki sai ke cewa ina cikin aya ne ya shafi mala'iku shi sarki sai ya ce to gaskiya ne za ta ne. Don annabin za a yi kula zamanin nan mala'iku da cikin rundunar yaki. A haka shi Allah ya shafa abin da suna zama su kina tuwa ala rasuli wa ala mu'minina wa anzala junudan lam tarawha. Ya saukar da wasu rundunar da ba ku gani. Su mala'iku ba sun zo suna ba nan da nan kuma wanda Allah ne. Manzo Allah ga yaki ba ya kashe mutum. Sai dai in ya za a kashe sahabi da ce wani kaza wani kaza sai dai su gona. Ko ya ga an lallako ta bayan wani yanzu ne zai kawo kazarka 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 haka ce kashe mutum ɗaya taɓa kashewa a kan yaki. Mutum ɗaya duk ba a kashe mutane. Ba ka mala'iku suke. Sai dai su tubar da kafiri ma mutane su karasa. Har a yaƙin Badar wanda Allah su rasu. Ya ce ga ƙasa sai na gani a kudu. Wanda ta tashi ta tafi ce ga ƙasa ta a kwano. Ka yarda da wannan mutum kai imanin shi a wajen Allah wani su zai gaya maka wani kalma aka a kan su zauna suna sauraron. Ai maganar da ake tura wayoyi wanda Allah ya wuce su da zagin manzo Allah ko sahabbansa ko iyalansa ko kaskantar da wannan sifofin da ba ne musulmai ba. In ka iya daurewa ka ji ku da ka ce a yaɗa za ku zo ku kamo shi ba ka ɗauka. La yuhibbu Allah ta'ala su'a al-qawli illa man zulim bai da wani amfani. Abin da yake zagin manzo Allah kai kana yaɗa su ake kasance zagi. An zo an ce wani shafari wani da ya ce kaza a kan su ce a ya ce kai bai ce ba mana ya ji a bakin shi ne kai ne ka gaya masa ga illa shi ka gaya mai abin da ya samu sannan ga shi ka wancan kamun a ciki da ake ne kuma ba ake da ake aiko ka ba kuma ya fi yana kai masa ne ba ko wani zai zaɓi wani ya abu wani ne zai zaɓi wani mutum da kuma ko ba haka ba ko mummunan hali za ka faɗa na wani mutum ka san wanda za ka faɗa sai ka gana da ɗan shi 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 ma za ka yi wancan tun wanda shi ke maka ba har wanda ka zama su za ka ga masa in ba tare da shi bai kuce ba shi kaza ko yayin shi kaza ko malamin shi kaza ko shehin shi kaza an ce kare ne ya ɗan baka fuska ai wani kai ba za ka fara in kai abu wani abu wani ne to haka yake don yanzu ne an zo ana cewa ana kafin da manzo ana sanar su ko a cikin rana ko a cikin musulmai da aka rubuce su a ce ana tura shi a waya baya da amfani, bai da amfani. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su waɗannan kabila Hawazin din aka kama su sosai sai suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam suna abin da suka kani mu fa wanda ba suka zo ga wannan Ta sha ita ta sha da kaza da kaza kaza. To haka nan dai an ce a wajen yaƙin sai da aka samu awaki ɗaiɗai, awaki awaki, rago rago, sai aka samu 40,000 na waɗannan ƙabilu. Sai da aka samu aka kama bayan ɗaya bayan ɗaya 16,000. Dubu mutum ba mun san rundunar mutum nawa ne? 30,000. Amma da mutum 16,000. Kaga wasu sun mutu, wasu ba su mutu. Waɗanda aka kama a hannu suna ɗan mutum su 16,000. Sai da aka samu ƙungiya ƙungiya na zinari guda 1,000. In aka ce ƙungiyar zinari ya uwa misali ne, shi ne kuma a ce wani ma'auni ne nasu na wasu lokaci. Kamar ka ɗauka zo dumburin yadda da zo ka a ce zinari a turan shi. Can, ai ba za a shafa da mutum ba. Ai ba za a shafa da mutum ba. Sai dai wani taimako daga Allah kuma. Kada ka saka ka zanzar da mutane wani Allah ya sa masa shiriyarsa. Amma dai ko ba gane ba. Kukiya ke nan misali sai da aka samu guda 1,000 a wajen wannan yaƙi. Raƙumi ko sai da aka samu 20,000. Raƙumi dubu ba ɗari ɗari ne ba ka bani ba 20,000. A wajen yaƙi da suna ba a kan samun 20,000. To sai da wanda Allah ya zauna ya ba akwai wa'azi sosai a kan kudu kayan da Allah ke cewa ma kan nasu da nan ba wannan kuma ya ce ma kan da yawan kiyama. Wannan sirrin wa Allah ya ga masa shi kan kuɗi. Duk yawan wani abin da kuke gani a shi kaɗai sai wani kiyama. Kuma na shi ba abun da ka maganar yawan su wannan hawa zai wazana ba an buga yaki. Sai da ya kwana 13 bai taɓa kaniyo ba, yana so su zo su roƙi alfawar ba su. Yana so su zo su roƙe shi ya fasa musu saboda girman waɗannan hawa da haɗu. Kai wannan mai alfiya ya sani shi ko? Shi ka ji manzo Allah kenan. Wa kana ta ta'ala wato su haɓawa a su ta baya ɗin wanda su 6,000. Ba a dala Abbas manzo Allah cikin bai wata da karanci da wata na Abbas wato babban ma shi ke kenan ko ya ba shi wani sahabi ma lam yudrik ham kashi ba zinare zinare ba su da Abbas wanda ya kasa ɗagawa. Zinare ya kasa ɗagawa saboda nauyin zinare. Ai mun ga ku da ma shi a fito da kayan ko wani ko mu zo ƙara ta hankali. Ne wa dai ko ana bayani a kan bayan mun ba na don ka koya a koya. Wala shi yana karanta halayen sa ba tarihi ba. Shi yasa ba a cewa tarihi ne. Mun ne muka saba mu Allah ko mun kawo mu yi mu tarihi. Su wannan su san cewa an cewa siyar mu ba na tsara su abubuwan da suka faru shi na rayuwar an so a siyar mu ba na tsara su. Mu ne tunda yaran namu ba da shi ne ya ce wani yanzu shi ne ya karanta mana tarihin mu ba na tsara. A wani tarihi da wani abu da za mu ya wuce ne kawai. Yadda aka kawo ƙofar jini. Shi ne tarihi. Yadda aka kawo ƙofar jini ko aka kawo dariya shi ne tarihi kawai. To sai ga shi akwai abu shi to shi ne tarihi. Yau za a ba su tarihi ya ce ya a tsawon na su. Malamin Muhammad sai na fasu ya ɗauka gida da manzo Allah ya ko kuma da ai suna aka hali sai da aka ɗora mai dirhami 90,000 a kansa. Ko da ala asiri aka ɗora a kan tabarma sun makamar ya sai tashi ɗauka wato wanda aka wanda da ala asiri sun makama wani mana ilai suna aka hali an kawo manzo Allah dirhami 90,000 wanda aka ala asiri aka zo aka baje ta akan tabarma sun makama ilai ya tashi ya tsaya kan su da dirhami aka samu hayatun da Allah sallallahu alaihi wasallam amma radda sa'ilan annabi bai taɓa mai da wani mutum ya zo ya roƙi shi za ci ba bai taɓa yi ma rasa sai hatta fara da na sai bai ƙara da dirhami 70,000 ne. Wa za a wani rajul wani mutum ya zo wajen ba shi sallallahu alaihi wasallam fasa ala bushe roƙe shi fa qala ma in shi ne shi ba Allah yanzu ba ko mutum ya walakin ibta alayya nasiya ka biyu bashi nasiya abin da karo kan da ka biyu bashi in an samu sa a baka karanci ne ke nan manzo Allah shi duk abin da annabi ya yi bayan annabta kafin annabta ya yi Don shi annabta, ita annabta tana da bambanci da nuni da tsirorin. Misali, motoci ne guda biyu. Wannan capacity ɗin injin ta motar injin tana kudu tana tafiya. Wannan kuma twin cab ne, akwai motocin da turawa suke cewa twin cab motors. Shi injin wato da shi da kudu wani kamar ina ma wani za a haɗa shi a shi yasa sai ka kana tafiya a daji kamar ka kusa kudu gudun motar ne tana gudu, amma kuma wani ya zo da kai da shi tamkar ka ce shi ba tafiya yake ba, ko kuma jirgin kasa ne sauka a ƙasa, jirgin sama kai saboda tafiyarsa. To haka annaba su zuciyar nasu zuciya ne, naka zuciya ne, amma ba iri da Allah yake. To saboda haka don annabin Allah ya yi wani abu na kasawa, ai na wajen ƙarfi ta adam, ai haka Allah aka yi shi ba haka aka kira shi zuciyar. Dama la ya suna za a ma'amaru wa ya'malu ma su ba su ba ne haka malamai su ce ba su ba ne ba yi da na'urar da zai sa su samu Allah. Sai ko adam kullum shi take da tuno da sha'awar rayuwa, shi ke kawo da samu Allah. Zujina da za su rubu sha'awa min al-nisa'i wal banina wal qanatir wal qantarati wal zahab wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal a'dad al-an'am. Kaga duk wanda kayan sha'awar da wani ka za ka samu shi ko duk ba mu shi. Kaga ba ku ne ba. To saboda haka shi ne za ka tsara sanar duk abin da kaji an ce nashi da karanci tun kafin annabci ne don kada ka ji ma don annabta ne ka ce a da ma annabi ne masu ne an ga baka kuɗa sai ka ce in aka kuma ƙasar da Abu Hamsa, Abu Hamsa sun cuci wanda za ka ce wani abu ne a wani sai ba mu zama abin da yake da sai gaba da suka ƙirga su cikawa sai ce mu zama sallallahu alaihi wasallam na ba wani gida da kuma sa nan ya fashi a wasan kwana 3 a nan da kwana 3, sai da kwana 3 yanzu suna sai ya dawo sai mu kana su ba za su shi a ƙarshe a ne ka kuma samu farin don ya ci wannan mun zan je in dawo ya ko an dawo. Wannan kuma kafin annabta ne shi kuma da aka ce hakan ta su sallah da kuma sai mutum bai bari an gane ko ya ce mutum ta a yi a da kawai sai mun ba har sha Allah kada shi da ba shi da kai za ta ala shi wani abu ya zo fa bai za mu ba ka samu biya ka. Qala lahu Umar, to za ta ga wannan mutum haka sai na Umar ya ce masa ma kallafaka Allah ma la taqulu alayhi abu ya Rasulullah, me yasa za ka yi tsora ma kanka abin da Allah bai tsora maka ba? Baka yi hannu sallallahu alaihi wasallam ya ce wala billahi maganar sai na Umar ya ga masa ba wani don ya ce ka tsora ma kanka abin da Allah bai tsora maka ba. To za ka sai ya nuna fuskar sai kamar maganar ba a wani sallallahu alaihi wasallam. فقال رسول من الأنصار wani mutum daga cikin lantar ya zo wato ya rasu da ya ce amma mala alfiya wala hamsha wala tashi min al'arshi iqlala. Ya rasu da ya ka bayar da duk abin da kake maganar talauci kada ka tsoron shi a wurin Allah shi ne magana ya nuna shi da shi ba magana ya zo wannan ya lokaci ne tsarin ya yi wasu lokacin tsarin ba dai ko ya kara maka ta. To za ka ce jin daɗin maganar wannan mutum ku samu ganin nawa a wannan lokacin sallallahu alaihi wasallam. Shi wala kaji mun na shi kai tabbata sallallahu alaihi wasallam wa za ta fi mu shi ko wanda kishi ki wasu aka ga alamun da kashi yana tabbatar da ya yi kan ya ji daɗi da wannan shi haba za a haba mu shi ba Allah ya sauke masu wani ya ce kaza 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 haba ai haba mu wannan shi abin da Allah ya nuna shi ne da sa hoton ma da shi Imamu Tirmidhi ya amfani وفي عن معوذ بن عفراء أو رجل معوذ بن عفراء قال يأتي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ما وجاء النبي صلى الله عليه وسلم بكلاء ورقم دون أخشى أن يريد طبقا.
Shi kuma sai cika hannun da zinari. Zinarin nan don wanda kuke ganin shi ba da yawa ta a cikin shi a kalwace ba fa a zuwa ta. Zinari cikin hannu, zinari cikin hannu. To in Allah ya so ya ko wanda ke nan da ake wurin in yawa mutum Allah ya rubuta masa wani abu ne ko da za su gani za ka biya bukatu na rayuwa da za ka biya bukatu na ruwa da za ka ga sunan da yawa abu ne da Allah ya riga ya sanya albarma a cikin sa ya ce ka ji mai abin zuwa magana cikin abu shi ne biyu da kuma nono da shi ne za mu ga a shi sai ka wace hannun shi cikin jira da cikin sa wani ma'asa suna ci wani bakar sai shiga gari da kaza ko fito da saniya. Yawa za ka ga da sarki daga kawai sai ka ɗauko da kan da rushe da shi ƙarami ya ne wanda kwa su ce ka ba su yi rubutun nan ba. Kuma zama ba a yi ce ka wuce a ce a ba su wani ne zo daga waje kaza ce ya zo ya ce shi shi da sai sarki ta shi ya ce a to Allah sa ya ce yau ma ya ce a ce kuma ana rubuta a sarki ce a zo da shi da wani yaron nan yaron nan sun kai a ba su saboda ne saboda daɗin a nan ƙasar namu a nan wani da kusa kusa da mu ɗin wani ma'aikacin gwamnati ta ga ma'aikacin gwamnati a kalmomin da suke ci da duniya kuran da ci sai zai yi aure mai arziki a cikin ma'aikacin gwamnati sai zai yi aure sai al'adar mu nan da muke hali ba wanda ba su kawo a cikin ruwa sai direban shi da yake tuka shi sai ya kawo zuwa shi Alhaji da wannan za a shi yau. Wasu na ya zo Alhaji na ga ni kuma dai ya yi wanda za su ji alai ya karɓi zuwa shi. Sa a zai a zuwa ka tafi a gama. Ana gama ya ce to a tambaye shi daga nan ku da wuri kaza ina yake son ya. Ya zaɓi inda yake son ya. Ai sai ruwa su ca da zai na ake gina wani sai kira famin da su. A yau ya muku abin da a nan duka kai wani kanin babanmu wani kai kanin wani baban su kai wani kanin wani kai kaza ne kai kaza ne ba mun ci a yi su ko za a mutu wani kawo ko a mutu wani su ce to shi ga abin da wani sun shi in an kira shi tsohon su da wani zuwa za su kuma ka yana abin jima kaga karanci ke wannan shi ne abin da karanci ke to haka mai ma'ana suna da su ne wannan ba abu su ibn Afa ya ce na je wa Allah da wani nono da na ma na tashi ko sai da cikin hannun da ba cikin hannun sallallahu alaihi wasallam. قال أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل شيئا في الليل لا يدخل شيئا في الليل من الله لا يجي ko don gobe na abinci ba a ce a ije wani mutane don ko yanzu sai ka ce abinci har kwana uku sai ka ce kwanakin na kai wala abu juji sallallahu alaihi wasallam wa ƙaramin kasiru ma da ba da kanshi in zai ta zo da muke in ce labari akan maganar baiwar manzo Allah ko labari akan ƙarancin manzo Allah shi ne juji ya ƙaramin kasiru wannan yana da yawa. Wa ala Abi Hurairah ta abu daga Abi Hurairah ta abu da Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ji ruwa Abu Hurairah wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yas'alu yana roƙon wani abu a wajen Annabi fa su talafa lahu Annabi ce ka biyu ba shi kaga wanda ya ce musu ne ta a ne na siya don wani abu da za a yi ba wannan kuma sai ce ka biyu ba shi fasara da mutum ce kana biyu ba shi suna ya mutu wasu wajen wasu wani mutum ya zo wajen da za a sa da sunan yana son Annabi bashi shi mutum ya zo ne yana son Annabi bashi wato wasu kirar da wasu kimo wanda Allah ya ranta na ji a wuri sai ce za su ga haɗin da alƙawarin da mu na haɗu da wasu ne ja a wasu ya taɓa babu mutumin sai ya zo ya ce wanda Allah na maganar bashi shi a tsawo wasu ɗan da makwarar da musu an gane ko menene musu ji ne kuma shi su tura sa'a juna a cikin musu ko menene su tura sa'a kamar sittin ke na ko kuma a cikin wani Ne rabin 60,000 ne. Sai wanda Allah ta so sai ba shi ciki gaba ɗaya ce ga shi. Fa qala maza ya ce masa nisfuhu qada'u, rabi ba shi ne shi, wa nisfuhu na'ib, rabi kuma na ba ka. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace, ya mana ɗaukaka, ya mana tafika da bayan da Allah yake yin ba su wannan watan da barka, Allah ya samu cikin su. Baiwa da alkhairi da rahama da fara da Allah ke cutarwa, Allah ya samu cikin watan masu. Allah ya ƙara mana lafiya, zaman lafiya, zama lafiya. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi, ya saka ma malamanmu da alkhairi, hidima da suke ma addinin musulunci. Da hakika da faida Allah ya kira da zuwa gare su. Allah ya cika musu mutum su, Allah ya cika musu mutum su. Allah ya ba mu ikon tsayawa kamar su suka tsaya har ruwa mu cikin su a inda suke. Na alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatunsa ƙanana da manya na duniya da lafiya zahiri da baɗi. Allah ya sanya Allah ya mana saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kishi da tsoro da damuwa kunci da muke ciki da sana Allah ya yi mana. Allah ya ɗauke mana. Wani hadisi na cewa a cikin hadisi sosai wanda Allah na cewa Allah ya ce kada ku zaɓi zamani, ni ne zamani. Kai wannan shi ne lokaci da muke ciki, subhanallah. Ya kamata su musulmi kada da wani lokaci na da kai ba ka san wani lokacin da kake ciki wani abu ya faru shi ba. Ko ba haka ba ne? Kaga shi lokacin ya kare ka a cikin shi. Ko ba haka ba? Saboda haka kuka da sababi gaskiya ne. Amma mai ka al'amari zuwa ga Allah shi ne wani gaskiya. Saboda haka mu ta kai kukan mu wajen Allah. Ba wani gaskiya aka ga wani ba wani gaskiya tana wani sai kullum ne zuwa da dama ka samu ma ko wata amma saboda haka kada kai kuka sai wajen Allah ya kawo na shi. Fatiha ta sa su fatiha.